Hukumar 'yan sanda a Abuja sun fidda sanarwa na musamman a yanda ake gargaɗi da masu motoci wanda suke amfani da tinted, watan baƙin gilashi kenan. Dalilin da ya kawo aka sanya wannan dokan shine wannan motoci masu amfani da tinted yawanci ana amfani da su ana yin wasu abubuwa da bai dace ba a cikin ƙasa, watan kamar yadda suka yi magana a Abuja kenan. Saboda yawancin mutanen da aka kama su ko kuma aka yi garkuwa da su, wani lokaci ana amfani da motoci masu amfani da wannan tinted ɗin ne a tafi da su duk inda aka so a kai su. Sanadiyan haka kuwa shi ya sa hukumar 'yan sanda ka ce yanzu ya zama dole a kama duk wani moto da aka gan shi yana yawo da tinted. Watan ma'ana, in dai har motanka ba ya zo da baƙin gilashi ba ne, in dai har kai ka sa shi, to za a kama wannan motan. Sai kuma suka kara faɗaɗawa cewa motoci wanda suke rufe watan plate number nasu, ko kuma ka ga moto ana yawo da ita ba tare da plate number ba, duka yanzu har in an kama mutum a haka, to zai fuskanci fushin doka. Allah ya sa mu dace.